Katsina, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da dare, sannunmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci da za mu gabatar muku da shiri na musamman tare da mashahurin malamin nan namu na addinin Musulunci, wato Sheikh Dr. Abdullah Usman Gadon Kaya, wanda kamar yadda kuka sani malami ne na addinin Musulunci ba a jihar Kano kaɗai ba ko a arewacin Najeriya, sai da a ce a duniya baki ɗaya. Kun san shi a fage kuma na da'awa da kuma wato tsage gaskiya ko mai ɗacinta da yin kiraye-kiraye na abi tafarkin Allah subhanahu wata'ala da kuma manzansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibrahim Abdullahi Yunusa Dutsen ne zai jagoranci shirin na yau, kuma za mu tattauna ne akan abin da ya shafi fitintunin ƙarshen zamani. Allah ji malam, barka da shigowa.
Barka dai.
Na'am. A to kamar na ambata masu sauraron mu, abin da za mu tattauna a cikin shirin shine fitintunin ƙarshen zamani. Wannan shine batun da za mu tattauna a cikin shirin tare da wato a Sheikh Dr. Abdullah Gadon Kaya, wanda in Allah da za ku ji mu kai tsaye. Sai a biyo mu sannu a hankali a cikin shirin. To madalla, masu sauraron mu, a Sheikh Dr. Abdullah Gadon Kaya dai ba bako bane ba a fagen koyarwa bisa manhaji na Musulunci da manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Malam, muna kare maka barka da shigowa.
Barka dai.
Na'am, assalamu alaikum.
Alhamdulillah.
Na'am. To malam, ina ga abin da ya zamu fara shi a cikin shirin shine takaitaccen tarihin rayuwarka tun daga haihuwa zuwa karatu da inda aka dan tattaka domin yin da'awa bisa tsari na Musulunci.
To, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulil amin, wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kusan masu karantarwa ba su fiye damuwa da an zo karatu a ce mai tarihin mutum mutum da ba to ai ba wani abu a cikin tarihin da za a ce sai an faɗa.
a gidan rediyo muke, Allah
Ba wani abu na daban da abu nan. Sunana Abdullahi Usman Umar, kuma ni haifafan jihar Gombe ne, kuma na yi karatu na firamare da sakandare a can, sannan na yi karatun gaba da sakandare a Kano. Rayuwata ta fi yawa gaskiya a garin Kano gaba ɗaya. Daga nan na wuce Jami'ar Musulunci ta Madina, na yi karatun digiri na farko akan a tsangayar hadisin Annabi da kuma wato darussa na Musulunci. Daga nan na dawo Najeriya, na shiga Jami'ar Bayero, shi ma na yi digiri na biyu akan abin da ya shafi tafsirin Alkur'ani mai girma. Bayan nan kuma na sake komawa ƙasar Sudan, a Omdurmanul Islamiyya, na yi a digiri na uku akan aƙida, akan abin da ya shafi aƙidu na Kiristoci da sauran addinai. Alhamdulillah, kuma na yi takarda ta shaida ta koyarwa da ake cewa wato takardar nan da duk malamin makaranta yake zuwa yake yi diploma ta shaida cewa malamin makaranta ne. Kuma ina aiki yanzu haka a Jami'ar Bayero. Ina da mata, ina da 'ya'ya birjik.
Na'am, to Allah ya sa albarka.
Masu albarka insha Allah.
Na'am, to masu sauraro, za ku iya turo sakonninku ta wato layinmu na WhatsApp da muka saba ainihin wato aiki da shi a nan gidan rediyo na Vision FM, wato a 07041191114, 07041191114, ko kuma a neme mu a shafinmu na Facebook a live.visionfm. Wannan shine wato layukan da za a neme mu domin tattaunawa da mu ko kuma neman yin ƙarin haske ko kuma tambayoyi ga malam kai tsaye. Malam, kamar na ambata, batun zamu an wato tattauna a cikin shirin shine fitintunan ƙarshen zamani. Allah ji kamar me ake cewa fitina?
To, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wa bihi nasta'inu wala udwana illa ala zalimin, wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa musulmi, barkanmu da kasancewa a wannan gidan rediyo na Vision FM a garin Katsina, a jihar Katsina, Najeriya. Na farko dai ina amfani da wannan dama ina addu'a ta musamman ga wannan jiha mai albarka, jihar Katsina.
Allah ya mata ni'ima da zaman lafiya, Allah ya mata ni'ima da kwanciyar hankali.
Amin.
Sababbin shugabanni da Allah ya ba su dama na riƙon ragama ta mulki, Allah ya riko da hannunsu, Allah ya taimake su, Allah ya haɗa su da malaman addini da kuma manya-manyan jagororin jihar, a zauna lafiya kuma a samu cin nasara. Shi ma wannan gidan rediyo muna masa addu'a ta musamman, ƙoƙarin da yake yi na yaɗa abubuwa na alkhairai, Allah Ubangiji ya sa albarka, Allah ya sa kuma a gama lafiya. Kamar yadda ɗan uwa mai gabatarwa ya yi shi, yau ga mu a wannan gidan rediyo mun kawo ziyara ta musamman don tattaunawa akan abubuwan da suka shafi addinin Musulunci. Muna addu'a ta musamman ga waɗanda suka ɗauki nauyin kula da wannan shiri, Allah ya musu albarka, Allah su ma ya ba su lada kuma ya sa aljanna makoma.
Amin.
Za mu tattauna ne akan abubuwan da za su yi ta faruwa wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanar da mu a ƙarshen zamani. Wato in ka ga dama za ka iya cewa alamomi ne na kiyama ta kusa tashi, alamomi ne na kiyama ta kusa tashi. Mutane su yi haƙuri, ba so nake yi in ce kowa ya haɗa kayansa zai mutu ba.
Na'am.
Amma dai idan ka ga waɗannan abubuwa suna faruwa na fitintinu da jarrabobi daban-daban, to fa yana nuna cewa ya kamata kowa ya kimtsa ya kuma san ina dare ya yi masa. Don tabbas Annabi ya faɗa sallallahu alaihi wa sallama, duk lokacin da kaga ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan suna faruwa, to lalle kiyama ta kusa ta tashi. Na farko akwai fitina. Idan an ce fitina, ana nufin jarrabawa. Allah yakan iya jarrabu mutum da abun mai daɗi da abun da ke mara daɗi. Qur'ani ya ce wa nabluukum bisharri wal khairi fitnatan wa ilayna turja'un. Za mu jarrabe ku da sharri, za mu iya jarraban ku da alkhairi, kuma gare mu za ku koma gabaki ɗaya. A fitina a nan abin da muke nufi abin da yake na laifi, a jarrabawa wanda kuma zai iya kai mutum ga halaka, ya kai mutum ga fadawa cikin fushin Allah, daga ƙarshe kuma ya fada ya shiga cikin wutar jahannam, wal iyazu billah. Bari mu ɗauki abu na farko. Yau a wannan zamani Allah ya jarrabe mu wato da fitintinu na kafafen yada labarai da ake shiga, irin su intanet kenan. Wannan babi yana da faɗi ƙwarai da gaske, wata duniya ce. Wani malami yana cewa ai intanet wata duniya ce mai zaman kanta, babu abin da babu a ciki. Akwai alheri da yawan gaske ga wanda Allah ya taimake shi ya iya gano yadda alkhairan suke ciki, akwai kuma sharri mai tarin yawa a ciki ɗinkim, ba za a iya iyakance wato fitina da sharrin da ke ciki ba, musamman abin da ya shafi wato kalle-kalle. Kar ku manta ku musulmi, Allah ya muku doka, akwai abin da ya yadda ku gani da abin da Allah bai yadda ku gani ba. Wannan ido namu sai an tambaye mu a kansa. Inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ula'ika kana anhu mas'ula. Da ji da gani da abin da zuciyar mutum ta kulla ta yi aiki da shi, kowane ɗaya sai Allah ya ainihin wato tambaye mu akan abin da muka aikata a cikin waɗannan abubuwa gabaki ɗaya. Kullu ula'ika kana anhu mas'ula. Malam, tsiraici yau da mutane suke gani, yaro ƙarami zai shiga intanet ɗin nan ya buɗe waya ya ga tsiraicin da ubansa da ya haife shi tun da Allah ya shi bai taɓa gani ba.
La hawla wala quwwata illa
Ana koya mutane zinace-zinace, a nan ake koyan luwaɗi, a nan ake koyan neman maza, a nan ake koyan mace ta nemi 'yar uwarta mace. Yarinya ƙarama ba ta yi aure ba, ba a kai ta gidan miji ba, ba ta san yaya ake kaza ya ake kaza ba, amma tun da ubanta ya sai mata katuwar waya ya ba ta a hannunta, to ya ce mata ga duniya nan, ki shiga, ki shiga, ki yi abin da kika ga dama, ki kalli abin da kika ga dama, ki taba abin da kika dama. Da yawa iyaye suna wahala wajen tarbiyyar 'ya'yansu, amma sai su siyo abin da zai rugurguje tarbiyyar su danka musu. Wannan wayar ina magana da ita, ina maimaitawa, ina magana akan waya. Wallahi duk uban da ya ɗauki waya babba mai tsada ya ba wa ɗiyarsa ko ya ba wa ɗansa, musamman yana cikin ƙananan shekaru, in dai ba kariya ta Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya samu ba, to kamar ya ce da shi gashi gashi ɗan ne, ka je kai yanda zai yi da kai. Babu abun da ba a ciki. Ina kira ga iyayen yara, ku sa ido akan wayoyin da kuke ba wa 'ya'yanku, abubuwan da suke kalla, abubuwan da suke saurara, kaɗe-kaɗe, waƙe-waƙe, tsiraici, sace-sace, abubuwa na haram da mutane suke ta yi, malam ba a cewa komai. Da haka ya kamata mutane su ji tsoron Allah.
Fitina ce, kuma duk abin da aka ce sai an tambaye ka akai, to ai kaga ya kamata kamar shiri akai. Kuma ya kamata ku sani cewa duk wani uba, duk wata uwa, wallahi sai Allah ya tambaye ku akan 'ya'yanku. Ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran wa quduha an-nas wal hijara. Ya kwanda kai imani, Allah ce ku kare kawukanku, ku kare iyalanku daga wuta wadda take makamashinta wato mutane ne da duwatsu. Kar mutum ya ɗauka haihuwa abin wato gadara ne, na haifi 'ya'ya na tara su, ban sa ido a kansu ba, ban kula a kansu ba, haka kawai za ka zo ka je ka game da Allah lami lafiya, sai Allah ya tambaye ka akan wannan. Daga cikin fitintunan da suke ainihin wato a damun mutane yau, wato abin da ya shafi harkar neman mata malam. Ana koyan harkar neman mata a cikin harkar intanet ɗin nan. Fitina ce yau ta kai ga maza suna kukan matansu sun ƙaurace musu a shimfiɗa, ba don komai ba saboda yau mata sun waye, sun shiga kafafen yada labarai na ido na kallo da ji, an koya musu yaya mace za ta je ta yi alaƙa da 'yar uwarta mace, yaya mace za ta biya wa kanta buƙata, yaya mace za ta ƙaurace wa mijinta. Wata take gaya wa ƙawarta, aikin banza kya tsaya a wannan zamani namiji yana wulaƙanta ki, ga yanda za ki yi kaza ki biya wa kanki buƙata, ki yi kaza ki biya wa kanki buƙata. Malam duk an koya musu, kuma duk a cikin wannan wayoyin. Babu mamaki kai mijin da ka sai wayar, da wayar za a yaƙe ka. Da haka kawai kiran da muke yi, ba cewa muka yi kada ba su waya su riƙe ba, amma lalle a sa ido a kansu. Idan ka ba wa yaro mota, ai kana sa ido a kansa, ina zai je, wani irin tafiya yake, wani irin gudu yake. Idan ka ba wa yaro kuɗi, ai kana sa ido ka ga me yake da kuɗinsa, yana shaye-shaye, yana neman mata, yana kaza. Da haka wannan fitina ta farko kenan da muke ainihin wato bayani akai. Sannan akwai abubuwan da ya shafi kallace-kallacen ainihin wato haram, wanda za mu zo mu faɗaɗa ainihin bayani da a kan shi. Wato ba wannan kuma shine abin da yake mai ban tsoro ba cikin abubuwan da za su faru. Ana cikin wannan yanayi ba aune, kuma sai Allah ya zo ya jarabi mutane da mutuwa. Wani abin da ya zo a cikin hadisi ake cewa al-mautan. Abin da ake nufi da mautan, wato yawan mutuwa ta fitar hankali da za a zo a yi ta yi, wato abu kaɗan sai i kashe mutum. Mutum ka gan shi da ƙarfinsa da lafiyarsa, an gini da shi, an yi hira da shi, haka kawai sai a wayi gari a ce wane ya riga mu gidan gaskiya. A sha kukan da za a yi a gama, wallahi tallahi bai zai dawo ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce za a zo a ƙarshen zamani, Allah zai jarrabi mutane da mutuwa wanda za ta zo kamar annoba ce, wanda za ta gama da mutane masu tarin yawa. An yi wannan a tarihi da ya gabata. Akwai wata annoba da ake ce da ita ta'un Amwas. Amwas ɗin wani gari ne a Falasɗin kusa da Baitul Maqdis. Imam al-Bukhari ya ruwaito hadisi daga Auf ibn Malik, Allah ya yarda da shi, yace manzon Allah ya ce u'udud sittan baina yaday sa'a, ka irga abubuwa guda shida da za su faru kafin Allah ya tashi alkiyama. Daga cikin abin da manzon Allah ya irga akwai mautan, wato mace-mace wanda za ta zo ta fada a cikin mutane ta yi ta kashe su, mutane su ta mutuwa. Da wallahi mutuwa malam idan an yi ta sai a daɗe ba a yi ba, amma yanzu wane ya mutu, wane ya kwanta, wane ya yi haɗari, wane an sace shi, wane an harbe shi, wasu 'yan fashi sun zo sun zubar da jinin mutane, wasu sun yi kaza da waye waye da sauransu. Har ya kusa ya yi kama da irin abin da ya faru a lokacin a Sayyidina Umar Ibn al-Khattab shekara ta 18 kenan, ta ainihin wato a ƙasar Sham, wanda aka yi wata irin mutuwa mai tarin yawa a shekara ɗaya a lokaci guda, sai da aka samu mutane sama da mutum 25,000 suka faɗi suka mutu. 25,000 malam, sai da aka gaji da zuwa makabarta da binne mutane.
Ko 1,000 ai ba nan bace balna.
Ko 1,000 ma nan 25,000 malam. Haka Allah ya nuna mutane wannan abubuwa suka yi ta faruwa. To wannan in kun ga yawan mace-mace, wani ya mutu, wance ta zo haihuwa ta faɗi ta mutu, wance ta yi ciwon kai ta faɗi ta mutu. Malam akwai mutumin da kansa ya kai kansa asibiti cewa wallahi ba na jin daɗin jikina, bari in je in ga likita. Wallahi yana zuwa yana tsaye yana bin layin ganin likita ya faɗi ya mutu. Akwai wanda ya mutu yana gaban likita yana masa tambayoyi ya faɗi ya mutu.
Akwai wanda banɗaki kurin ya shiga ya zame ya faɗi ya mutu. Akwai wanda yana cikin cin abinci a falonsa ya sa hannunsa a cikin abincinsa ya faɗi ya mutu. Akwai wanda yana kan hanya yana tuka abin hawansa ya faɗi ya mutu. Akwai wanda yana tuka mota an tsaye da shi, danja ta tsaye da shi, ta bayar ɗin yana falla giya ya taka totur ya mutu, ya danna motar nan ya je gawa ta kashe wasu mutane. Duk wannan abun yana faruwa. Malam, yau mutuwa ta zama ruwan dare. Idan ka je makabartunmu sababbin kaburruka za ka yi ta gani, da wanda ya mutu da haɗari, da wanda ya mutu da kaza, da wanda ya mutu da kaza. Duk wannan alamu ne fa ya ku yan uwana, ya kamata mu shirya mu ainihin wato kimtsa dan gamuwa da Allah. Wannan duniyar ba ta da tabbas, ba ta da garanti. A wancan lokaci malamai suna ba da labari wannan mace-mace da aka yi da na gaya ma wajen mutum 25,000, a nan Allah ya ɗauki ran Mu'azu ɗan Jabal, Allah ya masa rahama. Abu Ubaida shi ma a nan Allah ya masa rasuwa. Shirahbil ibn Hassana shi ma a nan Allah ya masa rasuwa. Al-Fadl bin Abbas shi ma a nan Allah ya masa rasuwa. A wannan cikin mutum 25,000 da suka mutu. Da haka ya ku yan uwana, faruwar mace-mace a cikin al'umma wa'azi ne Allah yake yi wa mutane. Ƙaramin cuta sai kashe mutum, wani mura ta kashe shi, wani atishawa ta kashe shi, wani shakuwa ta kashe shi, wani haka kawai Tuntuɓe.
tuntuɓe ma malam.
Haka kurin wani ya kwanta, Bilal Azimu, ba abin da ya faru, kawai matarsa sai ta ji yana da daddare, ta ce Alhaji ruwa za a kawo maka, ina kafin ta je ta ɗauko ruwa ta kawo masa, malam ya tafi. Ta yi kuka, ta yi kuka, ta zubar da hawaye, ta ce mutumin da muka kwanta muna hira da shi ya zama gawa. Da haka ya kamata mutane wallahi su ainihin wato ba a shirya su kimtsa. Sannan daga cikin abin da muka fara yin magana a kai a cikin fitintunin wannan zamani jama'a, kayan kallo da muke da shi a cikin gidajenmu, kayan kallo da muke da shi a wayoyinmu, a aljifanmu. Jama'a, idan Allah fa ya baka ni'ima, shaiɗan yana bin ka sai ya haramta maka ni'imar lahira a cikin wannan ni'ima da Allah ya baka ta duniya. Idan Allah ya baka ni'ima ta kuɗi, shaiɗan sai ya bi ka ya yi ƙoƙari ya haramta maka yaya za ka sayi aljanna da wannan kuɗi da ya baka. Idan Allah ya baka ni'ima ta mulki da shugabanci, wallahi sai shaiɗan ya bi ka yaya zai ya haramta maka ka kyautata wa al'umma har ka samu aljanna da wannan kujera taka ta mulki. Idan Allah ya baka sarauta, wallahi shaiɗan ba zai barka ba sai ya bi ka yayi ta raka ka ya hana ka kai aikin ƙwarai da za ka samu rahama da ainihin jin ƙayin Allah da addu'a ta mutanen kirki, ya sa ka kai ta aikata abin da yake ba mai kyau ba. Da haka Allah yakan iya jarraba mutane da ainihin wato ni'imomi da wadata. Yau Allah ya ba wa mutane wadata su gina manya-manyan gidaje, su ɗauko kwangiri-kwangiri na kallon duniya, me ke faruwa a cikin duniya. Amma sun manta da makircin Turawa a gare mu, makircin Yahudawa a kanmu, ta yadda sun yi alkawari sai sun hana mu bin haƙiƙanin addininmu na musulunci, sai sun haramta mana alkawarin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi mana na samun gidan aljanna idan mun masa da'a mun bi shi. Manzo Allah ce kullukum, dukkan ku gabaki ɗaya, yadkhuluna aljannata illa man aba, sai kun shiga aljanna gaba ɗayan ku, sai dai wanda ya ki, wanda baya so. Qila wa man ya aba ya rasulullah, aka ce waye zai ki shiga aljanna ya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama? Manzon Allah ya ce man ata'ani dakhala aljanna, duk wanda ya min da'a wallahi zai shiga aljanna. To ku bi manzon Allah a cikin duk abin da aka gaya muku, ku bi annabi a cikin mu'amalolinku, ku bi annabi a cikin auratayyanku, ku bi annabi akan kasuwancinku, ku bi annabi a cikin ayyukanku na gwamnati, ku bi annabi akan mulkinku, ku bi annabi akan sarautarku, ku bi annabi akan duk abin da Ubangiji ya baku, dukiya da arziki da kuɗi da samun dama da Allah ya baka. Ka tambayi malamai su gaya maka me manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ka yi akan wannan ni'ima da ya baka. Yau mutane masha Allah sun samu wadata, sai mutum ya je sayo kayan kallo ya ɗebo ya zuba. Wani yana ba da labari ya ce wallahi makocinsu yana nan ana buƙatar taimakon ɗan abin da za a ci na masara ga makota masallacinsu, ko man da za a tada injin janareto babu, amma duk shekara sai ya ɗebe kayan kallo kurin na gidansa da kayan sauti da kaɗe-kaɗe, Sama da miliyan 10 ya canja ya kawo musu na zamani. Amma fa kar ka manta, masallacin unguwarsu janareto ba iya tayarwa.
La hawla wala quwwata illa billah.
Babu abin da ba a gani a gidansa. Malam, za ka yi mamaki idan ka je ka tarar da mai gida da 'ya'yansa 'yan mata da 'ya'yansa maza sun haɗu sun kunna kallo, suna kallon kiɗa da rawa, ana rungumar mata, ana sumbantar mata. Ka je gurin Allah ka ce masa mai Ba al'adar mu ba ne, ba ɗabi'ar mu ba ne, ba addinin mu ba ne.
Wanda ba al'adar mu bace kuma ba addinin mu ba ne.
Yanzu akwai rashin kunyar da ya wuce mutum ya hada da shi da 'ya'yansa da matansa su kunna kaɗe-kaɗe da raye-raye da fima-fimai na ƙazanta, fima-fimai wanda suke gadar da fushin Allah da saɓon Allah. Wallahi malam, bincike ya tabbatar yau a duniya waɗannan mutane saboda tsabar son su halakar da musulmi, an yi kafafe na yaɗa labarai na kallo sama da guda 13,000, gabaki ɗaya sharri ake yaɗa, ba wani alkhairin na lissafa ma ba. Sama da gidan kallo da za ka iya buɗewa a kwangirin satellite ɗinka sama da 13,000 yau a duniya, gaba ɗaya baɗala ce, dan baɗala aka yi. Ina so mutane su gane, duk wanda ya buɗe wani guri na kallo yana fa da manufa, yana da ainihin wato meye dalilin da ya sa yake yin wannan abu. Ku musulmi ku sani cewa antum mustahdafun, ai ana nufin ku kar ku bi Allah. Walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Da yahudu da nasara ba za su taba yadda da kai ba sai ka bar addininka ka bi hanyar su. Sai ga an zo an kunna wa yara abubuwa na tsiya na barna, kaga an koya wa yaro ya namiji zai nemi mace. Akwai yaron da aka samu uwarsu ɗaya ubansu ɗaya da ƙanwarsa, kawai dare yayi malam ya kwaɓe yarinyar nan ya hau kanta. Da aka yi masa magana ya aka yi ce wallahi a fim ya gani, ubansa ya nuna masa. Akwai katun da wata mata ta kira ni, mata ku ji da kyau ina magana da ku, katun ɗin nan da ake kunna wa yara, katun dai da ka sani da ake kunna wa yara, wallahi ina kira ga musulmi, ina ja muku kunne, ku tabbatar kun san da ingancin dukkan wani katun da za ku kunna wa 'ya'yanku. Kowane uba da zai kunna wa ɗansa katun don ya ji ya ji daɗi, ka fara kallon katun ɗin ka ga babu wani abu da aka yi na yaɗa kiristanci, ba wani abu da aka yi na yaɗa yahudanci, ba wani abu da aka yi a ciki na yaɗa mummunan tarbiyya. Da ido na na gani malam. Matar take ban labari, ta ce malam kaga ikon Allah, dan wannan ƴar tsanan da aljanu aljanun da ake ciki, sai ga wani ɗan katun an kawo shi, malam ya taho da wandonsa da wata yarinya, kawai sai ya kwantar da ita, sai ya danne ta, sai tana dariya, sai ya kwabe mata wando, sai tana dariya, sai ya kwabe nasa wandon, yana dariya, sai ya ciro gabansa malam, ya buɗe cinyoyinta, a'uzu billahi, a cikin katun. Sai ya zo yana taɓa mata mamanta, ya zo yana kaza, sai gashi ya zo ya sadu da ita a katun fa.
La hawla wala quwwata.
Yanzu wannan malam me zaka ce yaron da yake da shekara 6, shekara 3, shekara 2 kana koya masa wannan, ya yi laifi idan ya zo ya gwada wannan akan kanwarsa ko akan yarsa?
Allah shi sauwaka.
Da haka akwai haɗari wallahi azimu yan uwana, musan me za mu bari a gidajenmu yara suna kalla, saboda me? Saboda fitintinu na ƙarshen zamani sun yawaita, Allah ya kiyaye mu.
Allah sauwaka. To masu sauraro, shiri na musamman ne yake zo muku kai tsaye daga nan ɗakin gabatar da shirye-shirye na gidan rediyon Vision FM mita 92.1 Katsina. Muna tattauna tare da Dr. Abdullah Usman Gadon Kaya, wanda muke tattauna akan wato abin da ya shafi fitintunin ƙarshen zamani. Da yake a ɓangarori biyu ne na shirin, akwai tambayoyi da za mu ainihin ansa ga masu sauraro malam, saboda kusan in ce awa ɗaya ce gare mu kacal, wanda kuma da mun fara shi za ka kai tsaye ta tafi. To ina ga malam in ba damuwa bari mu fara ansa wasu daga cikin tambayoyin domin wato su masu sauraro da suka turo. Tambaya ta farko, ko in ce sako na farko ya fito daga hannun Sawahu na Maman Baby, take cewa assalamu alaikum, mun ji daɗi ƙwarai da gaske da kuka gayyato malam, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya kuma ba da abin da ake nema, kuma Allah ya kawo mana da wannan fitintunu na ƙarshen zamani. To muna godiya Maman Sawahuna. Assalamu alaikum, sunana Yazid Lawal Saulawa Katsina, ina ma dakta barka da zuwa wannan gari namu na Katsina. Tambaya ta ita ce, don Allah malam, wani irin illoli ne zaman kan hanya yake kawo wa mutum? Na gode.
Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya faɗakar da mu cewa kuma ya ba mu doka, Ya gaya wa sahabbai ya hana su zaman bakin titi da zaman kan hanya, sai dai idan mutum zai bayar da hakki na zaman bakin hanya. Daga cikin hakkoki na bakin hanya shine kada mutum ya bar idansa ya rinka kallon haram. Duk abin da yake na haram ne to ya ƙoƙari ya kame, kamar matan mutane da suke wucewa, kamar 'ya'yan mutane da suke wucewa. Akwai mutanen da suke kafa majalisa su zo su zauna, su kafa teburansu, su kafa taburmansu, su shimfiɗa taburmansu. Wallahi matar aure malam in ta zo wucewa sai ta rinka yin tuntuɓe, ta ji kamar za ta harɗe ta badi saboda bala'in kallo. Kafin ta ƙaraso an gama kallonta, idan ta juya an gama kallonta, ko 'yan mata. To wannan haramun ne. Sannan idan ainihin wato bako ya zo ya yi tambaya, dole ku ba shi amsa ingantacciya akan abin da ya tambaya. Wanda ya zo neman taimako ya tambaye ku, dole ku ba shi amsa akan tambayan da ya muku. Sannan kuma duk abin da ake ganin zai iya cutar da mutane, kamar misalin wani ya zo mugu ne yana neman kwatancen gidan wani, to hakkinku ne duk wanda ya tambayi kwatancen gidan wani to ku tabbatar da ingancinsa da amincinsa kafin ku kwatanta masa gidan wani. In ba haka ba za ku yi ta tura mugayen mutane azzalumai suna bin gidajen mutane suna kashe su. Almuhim, alhali ba ku sani ba. Almuhim, zaman bakin titi abu ne wanda yake wallahi yana da haɗari, mutum idan bai kiyaye dokar Allah ya kiyaye ainihin abin da shari'a ta ce ya aikata ba. Allah ganar da mu.
To amin summa amin. Assalamu alaikum, sunan Rafi'a Shafi'i Jan Bango, ina yi malam barka da zuwa da fatan Allah ya maida malam gida lafiya, Allah ya tsare. To muna godiya. Assalamu alaikum warahmatullahi, Malam Ibrahim barka da ƙoƙari, ina muku fatan alkhairi, Aminu Mai Kanu. To mun gode. Akwai kuma wani da ke cewa salam, ina yi wa malam barka da zuwa da fatan Allah ya maida shi gida lafiya. To muna godiya. Akwai wata tambaya mai muhimmanci da ta fito daga hannun wani jami'in tsaro wanda ce assalamu alaikum wa rahmatullahi, barkan ku malam, ina yi wato ina a matsayin jami'in tsaro ne, ko kuma ina matsayin su jami'an tsaro wanda suke kafa hujja akan maza da mata akan bidiyon da suke yi masu ko kuma bidiyon da suka sa na tsiraici a kafafen sadarwa. To ina matsayin kallon wannan bidiyoyin da ake kaiwa gaban shari'a domin kafa hujjoji da su?
Lokacin da aka zo bincike, malamai sun faɗa duk abin da jami'an tsaro za su yi ta dalilin bincike, wannan an halatta musu yi bincike don a tabbatar da gaskiya. Amma idan abin da ya shafi tsiraici ne na mace ko kuma abin da ya shafi mace, hoton mace, to a bari yar uwarta mace ta gani ko ta yi bincike a kanta. Tunda a cikin jami'an tsaron ma ai akwai mata, ko caje mace a samu yar sanda ko soja ko wata SSS ko DSS mace ta yi wa mace, kuma namiji ya yi wa ɗan uwansa mace namiji. Abin da ake nufi, in dai ta dalilin bincike ne a tabbatar da mugu, a fitar da ainihin mutanen ƙwarai da na banza, to lalle a yi ƙoƙari a ainihin wato a yi wannan din ba laifi ba ne, bai kuma saba shari'a ba. Wallahu ta'ala a'lam.
Daga Tukur Bature Ruma Batsari, ina wa malam barka da zuwa, ni ɗalibin ka ne malam a Kano, inda kake karantar da mu littafin Ahkamul Jana'iz a shekara 7 zuwa 8 da suka wuce. Ina malam fata.
Muna godiya malam Tukur, Allah ya ma albarka, Allah saka da alheri.
To amin summa amin. To ina ga bari mu koma shafin Facebook, nan ma akwai tambayoyi daga Ismail Mai Wada. Assalamu alaikum, ina muku fatan alkhairi. Tambaya ta ga malam ita ce, me hukuncin matar da take wato take tambayar mijinta cewa za ta tafi unguwa, amma kuma gidan da tace za ta tafi kadai ba nan take tafiya ba, sai ta biya wasu wurare kala kala?
Irin wannan ɗabi'a da mata suke yi a yau, su tambayi unguwa, su tambayi gida ɗaya, su tafi gida uku ko huɗu ko biyar, haramun ne. Su tambayi za su je unguwa wuri kaza, za su je asibiti, a tarar da su a gidan biki, haramun ne ya ku iyaye mata, kuma sunan wannan cin amana. Ku sani cewa duk matar da ta tambayi mijinta za ta je wani wuri, ta fita ta tsallaka wurin da bata tambaya ba, mala'ikun Allah suna kallonta, kuma sai Allah ya yi mata uquba akan wannan abin da ta yi. Haram ne mace ta fita daga gidan mijinta ba tare da izini ba, ba tare da yardarsa ba, kuma wannan gata ne a gare su, musulunci musu. Amma su kuma mazan fa ya kamata su sani cewa akwai abubuwan da suke wanda suke na haramci. Yanzu namiji yakan fita ya bar matarsa, shi ma ya tsallaka inda bai kamata ba, ya tafi gidan mata, shi ma haramun ne. Kana da matarka ta aure ko baka da ma matar auren, ka tafi gidan mata. Yanzu wasu suna nan dare yayi suna jiran mazajen su zo. Mace ta yi wanka, ta yi kwalliya, ta yi ado, ta sa turare, ta yi abinci mai kyau, tana nan tana koran sauro, tana jiran mijinta bai dawo ba, bai zai dawo mata ba sai ƙarfe 2:30, ƙarfe 3 dare. Wannan daidai ne? Wannan zalunci ne. Da haka kuma Wannan wanda yake shaye-shaye ba, sai ya bugu ma. Akwai matar da ta ce wallahi malam, a wulce ake damun da mai gidana. In ya sha giyar, ya sha ƙwayan, ya ƙoshi, direban sai yake ɗauko shi fa, sai ya ba zai iya takawa ya shigo gida ba, da a wulceya ake turo shi, an gizo min shi falo, in kama in zo in ɗebe shi, in na zuba shi a gado. Ta ce in ya kama bacci baya tashi sai 12n safiya. Maganar tashin asubahi babu. Da aka koma maza ku ji tsoron Allah. Idan an hana mata su fita kar su je wani guri da Allah ya haramta, to ai kuma kuna fita ku je wuraren da Allah ya haramta muku je. Zaman majalisa, zaman dandali, zaman gulma, zaman fitina, mutum ya bar matarsa a gida tun da safe ya fita har dare ya ba zai koma ya zauna da 'ya'yansa ba, ba zai koma ya zauna da matarsa ba. Wallahi wannan zalunci ne. Kuma ku sani cewa lalle matan ku suna da hakki a kanku, ku koma gida ku zauna da su, ku ɗauke musu kewa, ku hira da su, su yi wasa da dariya da ku, su yi abin jin daɗi, su ba ku abinci mai kyau, ku ci ku sha, ku yi walwala da su. ‘Ya'yanka suna da hakki su ga babansu a gida, amma mutum ya ƙiya koma gidansa sai ya zauna a bakin titi. Wani fa sauro yana ta cizon sa, yana ta duka, wallahi matarsa tana can tana jiransa, bai zai koma ba. Ku ji tsoron Allah ya ku maza, ku gyara halin ku, gyara ɗabi'unku.
Kuma kila ya kamata su riƙa koma gidan saboda jin matsalolin matansu da iyalansu don
Ƙwarai kuwa da gaske, ƙwarai da gaske.
To ga wani Bello Hamza Kaware, ƙaramar hukumar Kurfi, yake ta assalamu alaikum warahmatullahi, ina wa malam fatan alkhairi, kuma tambaya ta ita ce, shin malam, me yake sanyawa idan mutum ya hadda Alkur'ani ta zube, kuma me ya kamata in yi domin ganin cewa hadda ta zanna?
Na farko dai hadda Alkur'ani babban rabo ne. Ina kira ga iyaye, ku yi ƙoƙari, lalle ka yi ƙoƙari duk yadda za ka sa ɗanka ya haddace Alkur'ani, dan ma haddace Alkur'ani babban mutum ne a cikin al'umma. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambaci mahaddata Alkur'ani ahlullah, hannun daman Allah, na kusa da Allah tabaraka wa ta'ala ranar tashi alkiyama, kuma su ne shugabanni, jagorori. Ko mutuwa aka yi a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama na mutum biyu, uku, huɗu, idan an zo za a binne mutane ko a gurin yaƙi ko jihadi, sai ya ce ayyuhum aktharu akhdhan lil Qur'an, waye a cikin su yafi hadda Qur'ani, ku ba kawo mun shi gabana in fara sa shi a gaba, shi zan yi sallah, sauran su biyo bayansa. Wa uqaddimuhu fil lahadi, shi zan fara gabatarwa a kabari. Kaga wannan falala ce ta ainihin wato mahaddata Alqur'ani. Kuma ita hadda Alqur'ani takan tsare yaro daga fitina, takan tsare yaro daga shaye-shaye, takan tsare yaro daga sata, takan tsare yaro daga ta'addanci, takan tsare yaro daga mummunan aski, takan tsare yaro daga dukkan neman mata da neman maza da sauransu. Don haka ga kandagarki na bawa 'ya'ya kariya da hana su zinace-zinace maza da mata, ku sa su a makarantun Qur'ani su yi hadda. To falalar hadda Qur'ani kenan. To idan ko mutum ya haddace Alqur'ani, jama'a, Qur'ani fa baya zama illa bi kasrati tirdad, da yawan maimaitawa. Duk abin da ka yawaita karanta shi, ka yawaita maimaita shi, to ba za ka manta ba. Yanzu wannan mutumin da yake kusa da ni, akwai abin da ya saba yana yin sa a gidan rediyon nan, ba sai ya karanta ba. Yana zuwa in ya fara bayanin nan, ko kwa ce karanta yake, amma ba karanta yake ba, saboda yawan yi yau da gobe. To duk A ƙwarai da gaske, a ya kamata mu taba ku kuma.
Nake nan yau. To malam, muna
Saboda haka duk wanda yake son Qur'ani ya zauna, ya yawaita karanta shi. Babban maganin zaman Qur'ani niƙa, a niƙa shi, a ta karanta shi kawai. Wani yana cewa a bashi maganin hadda, a bashi maganin zaman hadda. Ai babban maganin zaman hadda niƙa da karantawa. Ka tambayi masana Alƙur'ani su gaya maka, in kaga Qur'ani ya zauna to ya karantu, ya daku sosai a baki.
An yi kwami sosai.
An yi kwami. Sannan kuma abin da yake zubar da hadda akwai sabon Allah. Duk wanda ya rungumi sabon Allah bayan yana da hadda a Qur'ani, yana sabon Allah, yana kallace kallacen mata, yana zinace zinace, wal iyazu billah, yana cace, yana karta, yana abubuwa, ko yana saba wa iyaye da abubuwa na sabon Allah, ko wannan abar wannan abar, mutum yana hadda Qur'ani yana kallace kallace, tsiyataku da fima-fimai a shi, ya za a hadda ka ta zauna? Ba za ta zauna ba. Sannan rashin maimaita ta haddan yana kashe ta. Kuma kuskure ne babba mutum ya zo ya karanta Qur'ani ya bari ya manta shi. Allah ganar da mu.
To amin. Assalamu alaikum, ina muku fatan alkhairi kai tsaye daga nan garin Gogori. Ina faɗi sunan daidai, suna Isiyaku Hamza Gogori a masarautar Bichi. Muna muku fatan alkhairi. To muna godiya. Murtala Abubakar kaga dama yake cewa Salam Vision FM, ni tambaya ta ita ce, ina iya karɓar rancen kuɗi a hannun wanda shi ya tara kuɗin ta hanyar haram, kuma a kamar mai sai da miyagun ƙwayoyi ko giya da sauransu, na fara kasuwanci da su, ya matsayin ribar da zan samu take? Na gode, da fatan Allah mai gida.
Duk wanda ya san wani abokin mu'amalarsa yana neman kuɗi, kuma neman kuɗin nan yana tara kuɗin nan ta hanyar haram ne, ya sani, To haram ne ya je karɓi rancen kuɗi a wurinsa. Yaya za ka je kana so ka gina kasuwancinka na halal, ka je ka ɗebo datti, ka ɗebo ƙazanta, ka karɓi kuɗin haram, ka je ka fara foundation ɗin kasuwancinka da shi? A wannan ba sai ka yi doguwar tambaya ba ma, bai kamata ba. In ba ka sani ba, wannan wani abu ne. In kana zargin wani yana cin haram ko yana mu'amala da haram, wannan wani abu ne daban. Amma ka sani ƙarara yana sayar da miyagun ƙwayoyi, ko ɓarawo ne, ko yana fashi da makami, ko yana kaza, ka je karɓi kuɗinsa, ka zo ka buɗe shago kuma ka ce kana neman albarka, yau ina zai albarka? Kar ma ka fara, ba daidai ba ne. Allah ganar da mu.
Amin. Jamilu Abdullahi Gaci yake ce, assalamu alaikum Vision FM, da farko ina malam barka da zuwa. Tambaya ta ga malam ita ce, ko malam ya samu gagarumar karɓa daga Katsinawa? Kaji tambayar da shi.
Wannan so yake tona muku asiri kenan ko?
Amma dai ai Katsina ɗakin kara ce wala.
Wai yanzu so ake in faɗi me aka yi mun? An karɓe ni da kyautatawa?
Eh, abin da
Ai ƙwarai da gaske wallahi. Mutanen Katsina, na zo Katsina bila adadin, kuma ni ma fa Bakatsine ne.
To.
Amma dai bari in gama bayani na tukunna.
To malam.
Mutanen Katsina sun kula da ni ƙwarai da gaske. An karɓe ni tun kafin na zo, ana ta mun waya, bayan na zo kuma ba abin da ba a yi mun ba na kyautatawa, na girmama bako. Da haka albishirinka, alhamdulillah, Katsina ba su kunyata ka ba, sun yi abin kirki. Kuma ni ma Bakatsine ne. Babbar mata ta, iyalina, mutumiyar Katsina ce, yar Batsari ce.
Ikon Allah, ka zama jikan majaddadi ta wajen mata shi.
Ni yanzu ma ai, yanzu haka ba mamaki mai gabatar da wannan karatun ma na ma fi shi asali a Katsina.
Anya malam, ni ma ina dangi Batsarin na sosai wala.
Allah ya sa albarka.
To amin summa amin.
Masha Allah.
To, Shafi'u Sani yake ce, assalamu alaikum, fatan alkhairi, ina ma malam barka da zuwa. Shin ya halasta na sayi kayan masarufi in ɓoye su sai sun yi tsada in fito in sayar? In ya halasta, daga wane lokaci ya kamata a saya kuma a sayar? Da fatan malam zai koma lafiya.
Ya kamata da, to ya kyau, ya kamata yi bayanin menene kayan masarufin a ciki, me da me da me yake nufi. Akwai abin da ya halatta a ajiye shi, akwai abin da bai halatta a ajiye shi ba. A taƙaice, duk abin da yake ruhin abinci ne, kamar gero, kamar dawa, kamar alkama, kamar shinkafa, kamar masara, kamar gari, kamar waye, kamar waye, wannan kaga ruhin abinci ne. To wannan haramun ne mutum ya ɗauka ya ajiye ya ɓoye shi. Shi ma zan yi bayani wani irin ajiya ne aka haramta. Amma sauran kayan sarrafa abu nan, kamar yanzu misalin abin da ya shafi kamar riɗi, ko watakila ya shafi ko tattasai, ko abin da ya shafi ko gujiya, Ko gyaɗa ko na, kaga wannan ko ba gyaɗa za a iya rayuwa.
Gyaɗa kenan.
Dan ba a samu cin gyaɗa ba, ba a ci kuli-kuli ba, za a iya rayuwa. To wannan ba laifi ba ne dan mutum ya ajiye ya amfana da shi, ko kamar irin zoɓo rodo, ganyen zoɓo rodo mutum ya ajiye sai ya yi tsada ya sayar, ko abin da ya shafi abincin dabbobi sai ya tsada sai ya sayar, wannan duk babu laifi a kai. Abin da aka hana, abin da ke ruhin abinci. To shi ma kuma wanda aka hana, manya-manyan 'yan kasuwan da suke zuwa ƙauyuka su saye abincin, ta yanda idan sun saya ƙarfin jarinsu ya kai da suna iya rage yawan abincin a kasuwanni. Suna da manya-manyan sto-sto a dajika da ƙauyuka da garuruka, wanda in sun so abinci ya tsada, da sun yi mutum biyu uku suka shiga kewayen nan, suka je Katsina suka saya, suka je Kano Dawanau suka saya, suka je Gombe suka sayo masara, suka je wuri kaza, da sun yi wata ɗaya wata biyu suna tara masara nan, zaka ji ana neman masara a rasa. Da wannan shine haram. Amma yanzu mutumin da ya noma, ya noma yar buhunsa 100 ko buhunsa 50 ko buhunsa 5, 6, 7, noma ya yi ya ajiye sai ya tsada ya sayar, bai da wani laifi. Ha, to ba kana sayan rago ma ka daure shi sai ya tsada ka sayar, wannan duk ba laifi ba ne. Da haka ya kamata mutane su gane cewa dan mutum ya ɗauki masara buhu 10, buhu 20, buhu 30 a matsayinsa na talaka sai ya ajiye, a matsayin ya ajiye kuɗinsa idan na yi daraja ya sayar, wannan ba haramun ba ne. Saboda wannan buhu 10, buhu 20, buhu 50 da ya siya ba zai iya rage yawan masaran Katsina har a ce yau Katsina ta yi tsadar masara ba don wani mai buhu 10 ko buhu 30 ya ajiye. Kenan masu yi da babban masaki, masu tarawa a sto sto, waɗannan su ake nufi, ko masu kaiwa ƙasashen waje, ko masu ɗauka su binne su ajiye sai gari ya yi matsi, irin yanzu da ake cikin matsi babu hali, su rinka fito da shi suna sayarwa yadda suka dama. Waɗannan su ake nufi, amma ba wai ƙananan 'yan kasuwa ba. Kuma ku sani cewa duk wanda ya noma gero, wanda ya noma masara, wanda ya noma dawa, wanda ya noma alkama, yana fa da dama ya ajiye kayansa sai lokacin da ya ga dama ya sayar. Ba inda aka ce wai da ka noma dole ka sai da shi a lokacin arharsa. A'a, Za ka iya ajiyewa, wataƙila in ka sai da shi yanzu ma faɗuwa za ka yi. Sai ka bari sai ya yi kima, sai ka bari sai ya yi daraja, sai ka sayar da kayanka. Wanda ya kamata mutane su yi ƙoƙari su fahimci wannan. Allah ya ganar da mu.
Amin summa amin. Ina ga ɓangaren Facebook bari mu ƙara ɗaukar tambaya ɗaya, daga nan sai mu ainihin ansa wayoyi saboda lokaci na hararen mu. Abdullahi Muhammad ya ce, "Assalamu alaikum Ibrahim Dutsen ma da kai da malamin naku, fatan alkhairi da fatan za a tashi lafiya. Ya matsayin wanda ya yi rantsuwa ba zai yi wani abu ba, kuma sai ya yi, kafin kuma ya yi kafara sai Allah ya ɗauki ransa? Allah mai da gidan mallan gidan
Allahu akbar. To, na farko dai annabi ya ba mu ka'ida cewa sallallahu alaihi wasallama, duk wanda ya rantsuwa cewa bai zai yi abu ba, in abin alheri ne to yayi aikata aikin alkhairin, wal yukaffir an yaminihi, ya aikata alherin, ya aikata aikin, sannan yayi kafara akan ainihin wato rantsuwarsa. Kamar misali, wani ya rantse ce wallahi tallahi ya daina zuwa gidan yarsa saboda ta yi masa wani abu na rashin kirki da rashin kyautawa. To annabi ya ce a'a, kaga yanzu daina zuwa gidan yayarka ai yanke zumunci ne. Allah baya son yanke zumunci, shari'a ba ta son yanke zumunci, mummunan abu ne. Kuma kai rantsuwa kace ka wato ba za ka ci gaba da aikata wannan zumunci ba. To ya halatta ka karya rantsuwar, ka ci gaba da zuwa gidan yayar taka, sai kai kafara. To wannan shine ka'idar shari'a. Kar wani ya ce ni wallahi na riga na rantse na daina azumin Litinin Alhamis, ni wallahi na rantse na daina zuwa an gaida mahaifiyata saboda abin da take mun kullum tana takura mu, ni wallahi na riga na rantse abokina na daina zuwa gidansa saboda ya rena mu hankali. Duk wani abubuwan alheri ne, bai kamata kai rantsuwa ka ce ba za ka yi ba. Idan ma ka rantse ka ce ba za ka yi ba, annabi ya ce ka je ka aikata wannan abun, laifi kai, amma kai kafara azumi guda uku. To wannan dan uwa yayi rantsuwa bai zai yi wani abu ba, kuma ya zo ya aikata abin, kuma kafin ya rama wannan kafarar kuma ya faɗi ya mutu. To abin da yake kai magadansa su sai su rama masa azumin. Ana bin sa azumi uku, ‘'ya'yansa su rama masa ko waɗanda suke magadansa sai su rama masa wannan azumi. Wallahu ta'ala alam.
To Allah ya tsare mana imanin mu.
Amin.
A tambaya daga sashen WhatsApp ita ma ta ƙarshe. Assalamu alaikum malam, Allah ya saka muku da alkhairi kuma Allah mai da malam gida lafiya. Mai hukuncin wato jifar mutane da kalaman ɓatanci da kuma aibanta su a matsayin mazinata? A tambaya ta farko kenan. Ta biyu ko meye hukuncin wanda ya sama wa matarsa aiki amma tana aikin kuma ya karɓe kuɗin ya kashe? Sunana Aminu Mai Kano, Tsohuwar Kasuwa.
Na farko ku sani cewa jama'a, duk abin da zai jawo rashin jituwa da ainihin wato saɓani tsakanin musulmi haramun ne. Jifan mutane da sunanaki na banza, wala tanabazu bil alqab, bi'sa ismul fusuq ba'da al iman wa man lam yatub fa ulaika humuz zalimun. Faɗin magana a bayan idan mutum, yi da mutum, a ɓata shi, a soke shi, kaga wannan yana iya taɓa ainihin zamantakewa, haramun ne. Zargin mutum da wani abin da ba a tabbatar yana yi ba, kamar a ce ai ɗan luwaɗi ne, ai ɗan neman maza ne, a ɗan neman mata ne, ko mazinaciya ce, ai karuwa ce. Sau da yawa za a ga yarinya budurwa sai ka ji wani ya buɗe baki ya ce wannan ai karuwa ce. Ka taɓa ganin ta?
Halin bai taɓa ji ko bai taɓa gani ba.
Bai taɓa gani ba. Asali ita fa shaidar zina, ka ce wane mazinaci, sai an samu mutum huɗu. Malaman fikihu suka ce da malaman hadisi da aka yi sharhin hadisan da suke magana akan ƙazafi, idan wani ya tumci wani da zina sai ya kawo shaidu guda huɗu cewa na ga wance da wane suna kwance sun haɗu kamar taɓarya a cikin turmi, kamar taɓarya a cikin turmi. Ba wai ya ganta yana lulluɓe da ita, ba wai ya gansu a cikin bargo ba, ba wai ya ganta tana saka wandonta shi ma yana ɗaura wandonsa ba. Duk wanda ya wannan sunansa ya yi ƙazafi a shari'a. Dan kaga wani ya riƙe hannun mace ko ya rungumi mace ko ya yi wani abu mace, in dai ba gani kai ido da ido kamar taɓarya a cikin turmi ba, to sunanka mai ƙazafi. Wai dan a kare mutuncin ɗan adam sai aka samu shaida na farko ya ce ya gani, alkali ya tabbatar. Shaida na biyu ya ce ya gani, alkali ya tabbatar. Shaida na uku ya ce ya gani, alkali ya tabbatar. Sai kuma shaida na huɗu ya zo ya ce eh gaskiya ni dai da na zo na tarar da su, ina shigowa na ga tana ɗaura wandonta da zaninta, shi ma sai na ga ya ɗauko gajeren wandonsa yana sawa. Abin da yake a shari'a gabaki ɗayansu sai an musu tsumagu na ƙazafi, tsumagiya 80 80.
La hawla wala quwwata illa billah.
Malam, ka duba dan kare mutuncin ɗan adam. Malam, ba a buɗe baki a ce wane mazinaci ne in ba an kama shi ba, ko ba wai dan wani abu, saboda 'ya'yansa. Yanzu wannan mutumin zai iya yin 'ya'ya da jikoki da tattaɓa kunne, wannan zai iya zuwa ya zama shugaban ƙasa, zai iya zama ya zama liman, zai iya zama sarki, zai iya zamantowa.
jagora a cikin al'umma. Lokacin da ka jefi ɗan uwanka da wani mummunan suna, baka da dalili, ka ɓata masa suna a wajen Allah, ka ɓata masa suna a wajen mutane, da haka sai an maka hukunci. Ku daina jifan mutane da abubuwan da ba ku da garanti, ba ku da tabbas. Ai wane ɓarawo ne, me ya ɗaukan maka? Ka taɓa kama shi da sata? A ai ana zargin yana kaza, yana kaza. Wannan bai da kyau. Duk abin da zai iya kawo wannan ya kamata a yi ƙoƙari a kiyaye. Sannan abu na biyu shine mutumin da ya sama matarsa aiki, kuma bayan ya sama mata ya bi ta yake karɓe mata kuɗinta, wannan zalunci ne. Ai ita mace ba baiwa bace ai.
Malayan ai a bisa yarjejeniya fa.
A'a, ya za a yi a ce ta yadda ta je ta yi aiki ta dawo ya karɓe kuɗin? Wataƙila ma da kuɗin ta je mata kishiya. Ai ba ƙaramin aikin ku ba ne ba. Nawa ma kuke karɓan kuɗin gadon mata ma ku je ku ƙara musu kishiya? Wannan ba daidai ba ne gaskiya. Shi aiki ai ta je guminta ne, ai wahalarta ne, ta bayar da lokacinta ta je ta yi wannan aiki. Ba laifi ta kyautata masa, ba laifi ta agaza masa a wajen cefane, ba laifi idan bai da shi ta tallafa. Amma mace ta je ta yi aiki kawai namiji ya zo ya sa hannu ya karɓe albashin ya kashe, wannan ba daidai ba ne. In ta ga dama ta ce ta daina aikin gaba ɗaya, ba ta yi laifi ba.
Ko a bisa kowa da kenan.
Kwarai kwa da gaske. To ai ba daidai, wannan zalunci ne. Da haka ku ba su hakkin su. Mata fa ba bayi ba ne, ina shaida muku ya ku maza. Mata ba bayi ba ne. Yanzu ana samun koki-koki da yawa malam. Mace uban ta ya mutu ya bar mata miliyoyin kuɗi da kadarori da motoci da gidaje, mijinta duk ya karɓa. A'a, ai ke mace ce, ba za ki iya ba, kawo mu riƙe miki takardun nan, kaza kaza. Wata ta ce wallahi malam, da ya karɓe yan kuɗin nawa sai na je yana neman aure. Kafin na farga ya je ya zabga min kishiya kuma da kuɗi na. Akwai zaluncin da ya wuce wannan? Da haka ba daidai ba ne, kuskure ne. Amma fa mun faɗa, matan da suke aiki, don Allah ku taimaki mazajenku idan ba su da hali. Matan da kuke aiki, ku taimaka wa 'ya'yan mazajenku idan ba su da hali. Sannan kuma ku maza ku sani, shari'a fa bata ce dan matarka tana aiki ba to ita za ta ɗauke maka kuɗin karyawa ko kuɗin abincin rana ko atamfarta ko zaninta ko kuɗin asibitinta ba. A'a, aikinta daban, nauyinka na aure kuma daban. Kuma ina wasiya wa maza, duk mutumin da yake so ya kima da daraja a gidansa, wallahi ya daina karɓan mata kuɗi a hannun matarsa. Wallahi idan mace ta rinka zuwa ita take ɗaukan nauyinka, wallahi wata ran sai ta fasa maka wannan abun a karan kanka, za ka ji ba daɗi. Namiji cikakke shine wanda yake ɗaukan nauyin gidansa, yake kau da kai akan abin da matarsa take da shi, ita ma ta je ta yi ta samu shaƙatawa da kwanciyar hankali. Allah ba ku ikon yin adalci wa matanku.
To amin. Malam, ina ga bari mu ɗauki kira ko da biyu ne zuwa uku. Kuma masu sauraro, in an kira da Allah a taƙaice, kuma malam ma shi ma Allah zai takaita a cikin ba da ansa din in Allah ya yarda. 07041191112 da kuma 09027351192 ne lambobin da za a kira domin ba da gudunmawa a cikin shirin. Ga kiran farko na a cikin shirin. Wa alaikum salam, barka da ƙoƙari.
Ina ma malam barka da zuwa, da fatan ya zo lafiya.
Na malam, alhamdulillah ya zo lafiya. Wa ke magana?
Kai mai magana Faruku a basanin sabon titin Darma.
To me gudun maka a gurguje?
Tambaya ta ita ce, a matsayin jan mota yake ga macen aure ko budurwa a musulunci, ya halatta ko?
Tuka mota ga mace ko budurwa ko matar aure ko ba ta aure ba, idan babu wani abu na sabon Allah a ciki, bayyana tsiraici ko rashin saka hijabi a jikinta, babu laifi, za ta iya tuka mota. Amma yayin da ya zama zai iya jawowa fitina ko ta ɗauki maza ya zama fitina a gare ta, wannan zai zama haramu. Amma haka kawai mace da rufin kanta da kimata da mutuncinta ta tuka mota, nan babu laifi, ba ta da bambanci da namiji ko mace. Wallahu alam.
To ga wani mai kira na. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To ina ga wannan layin nashi ya hau motar gefe ga alamu, amma dai ga wani nan. Assalamu alaikum. Barka da ƙoƙari, buɗe baki sosai.
Yawwa, ina malam barka da zuwa.
Na malam na godiya, wa ke magana kuma je ka kai tsaye. Na'am.
Muzakiru da ƙaramar hukumar Mashi Local Government.
Muzakiru daga ƙaramar hukumar Mashi.
Na'am.
Allah, ina tambaya gurin malam, mahaifiyata ta rasu.
Na'am. Da Allah ka buɗe baki sosai.
Na ji abin da ya ce, mahaifiyarsa ta rasu, yana bara addu'a, wace addu'a zai mata? Mun ji abin da ka faɗa, Allah ya saka da alkhairi. Na farko dai Mahaifiya tana da haƙƙi akan mu ƙwarai da gaske.
Wannan shine kiran ƙarshe da za mu ɗauka.
Yayin da ta rasu a mata addu'a ko mahaifi. Rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira, rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Allah ka yi wa iyayena rahama kamar yadda suka rene ni ina yaro ƙarami. Kuma idan ka samu daman sadaka jariya, misali gina mata masallaci, sai mata butocin alwala, tona mata rijiya, gina mata makaranta, shuka mata bishiya, duk wani abu da zai zama sadaka jariya ne zaka iya yi mata, insha Allah zaka zama dan kirki dan arziki. Yana da kyau a samu 'ya'yan ƙwarai ta yadda za su rinka tina iyayensu bayan sun mutu. Ya Allah, ka sa 'ya'yanmu su rinka tunawa da mu bayan ka ɗauki rayukanmu.
Amin. To malam, idan ya zamto cewa kila na gina masallaci ko rijiya, amma wani dalili yasa aka kashe wannan masallacin ko hanya ko za a wani abu ko makamancin haka, kuma daga nan ba a sake gina masallacin nan ko rijiya ba, ina matsayin wannan abu na
Duk abin da mutum ya yi na aikin alkhairi da kyakkyawan niyya, sai wani sababi, sai wani dalili, ko aikin hukuma ko wani abu ya sa, in dai ba shi mutumin da ya yi abun ba ne ya ainihin wato warware abin da ya canja, to ladansa fa yana nan har abada, zai ci gaba da samun lada. Ya gina masallaci ana sallah, bayan shekara 20 gwamnati ta zo ta yi hanya a wurin, har yanzu Allah zai ci gaba da bashi ladansa na gina masallaci, saboda ai ba shi ya canja niyyarsa ba. Kuma inna Allah la yudhi'u ajral muhsinin. Eh, Allah ganar da mu.
To amin summa amin. Ina ga malam, anan za mu tsaya a cikin ansa wayar domin mu baka dama ka yi jawabin bankwana ga masu sauraro. A cikin jawabin bankwanan kuma malam, zan buƙaci a yi jan hankali musamman ga duk al'ummar musulmi su kiyaye duk abin da za su aiwatar, su kuma san haƙƙin Allah a cikin wannan al'amari.
Gaskiya ne. To na farko dai, abu na ƙarshe ka zan ce, muna farin ciki da godiya da Allah ya kama wannan gidan rediyo mai albarka na Vision FM a garin Katsina. Allah ya saka muku da alkhairi kamar yadda ku karɓe mu, karɓi da'awa ta musulunci kuke yada ta. Allah ba ku lada, ya albarka gidan wannan rediyo, kuma muna fatan Allah ya sa a dace a cikin da abin da ake. Abu na biyu shine muna kira ga yan uwa musulmi a riko da dokar Allah, riko da abin da Allah ya ce shine rayuwa mai daɗi. Duk mutumin da ya sa son zuciya a cikin rayuwarsa, ko ya cutar da wani, ko ya cutar da kanshi, ko ya cutar da iyalinsa, rayuwarsa ba za ta taɓa yin albarka ba kuma ba za ta yi kyau ba. Duk wani wa'azi da ka ji da karatu ana ake yi, ƙarshen abin da ake so shine mutum ya bi Allah ya zauna lafiya da mutane, ya bi Allah ya zauna lafiya da Ubangiji bayan mutuwarsa. Kuma a cikin karatunmu a yau mun yi bayanin wa'azi da Allah tabaraka ta'ala yake mana na ɗauke mutane da mutuwan da suke yi ba tare da aune ba. Da haka ina kira ga mutane, babban saƙon da muka zo da shi a wannan gidan rediyo shine mu gyara gidajenmu, mu gyara mu'amalolinmu, mu gyara zamantakewanmu tsakaninmu da iyalinmu, tsakaninmu da shugabanninmu, tsakaninmu da abokananmu, tsakaninmu da ma'aikatanmu. Kowa ya tsaya ya yi abin da ya kamata ya yi, ya tabbatar yana rayuwa mai kyau, yana cin halal, ba wai yana cin haram ba. Mata ku yi zaman aure, mata ku bi mazajenku, mata ku bi iyayenku, mata ku ji tsoron Allah. Duk abubuwan da yake faruwa na barna da fasadi, zinace-zinace, zubar da cikin shege, tsara ainihin wato fitina, matar aure ta rinka zuwa tana zina mijinta bai sani ba. Idan mijinki bai sani ba, Allah ya sani. Idan ubanki da ya haife ki bai sani ba, Allah ya sani. Shaye-shaye ainihin da samari matasa suke yi, wallahi ku ji tsoron Allah. Sace-sace da ɗauke-ɗauke, da labarin fashi da makami muna jin sa ne a wajen gari, amma yanzu a cikin gari mutum ya zo ya tsare ɗan uwansa da wuka ya ƙwace masa waya, mutum ya tsare mai mota ya caka masa wuka ya karɓar masa waya, waya waya, satar waya, satar kaza, satar kaza. A hana mutane kwanciyar hankali, a hana mutane jin daɗi, a hana mutane walwala saboda wasu tsiraru da suke cikin mu. Wallahi ya kamata samari ku yi ƙoƙari ku ji tsoron Allah, ku gyara. Wannan shine saƙon da muke so mu isa muku, kuma muna fatan Allah ya sa shi a cikin kunnuwa masu ji mai kyau wanda za su yi aiki da shi. Allah ya ganar da mu.
To amin. Masu sauraro, nan za mu gintse shirin saboda yanayin lokaci. A madadin Dr. Abdallah Usman a Gadon Kaya, wanda ɗan Gombe ne, ɗan Kano kuma ɗan Katsina, da muka kasance da shi a cikin shirin, sai kuma gidan rediyon Vision FM mita 92.1 da kawo muku. Amma a sani ga sako, gobe dan Allah kai mu, malam zai lecture a masallacin Imran Islamic Center da ƙarfe 9 na safiya kenan koko na dare? Na safiya in Allah ya kai mu.
Kuma batun za a tattauna shine yaya mace za ta inganta rayuwar aurenta. Wannan shine batun za a tattauna. Na'am, eh, insha Allah lakta ce ta mata. Na kamata ya kamata a yi tururuwa domin wato jin yadda al'amuran zai kasance. A madadin malam da kuma duk wanda suka taimaka da kuma wato bakin da yake tattare da su, sai kuma gidan rediyon Vision FM mita 92.1 da ya kawo muku, Ibrahim Abdullahi Yunus Dutsen ma da na shirya na gabatar nake cewa fi aman Allah.